Gado yana da sharuɗa su ma guda uku. Sharaɗi na farko, abin nan shine ta haƙuƙu mautil muwarrith, tabbatar da mutuwar wane ne wanda za a gada. A samu tabbacin wanda za a gada ya yi mai ya mutu. Kawai ya faɗi dogo suma ko kaza ko kaza, a'a, ko ya tafiya shiru shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu ba kaza, ce aka wani yau shekara 3 ba labari, wayoyi ne ba su ce to a raba. A'a, ba yin haka. Sai an yi bincike, an ba da shekarun da ake jin lallai yanzu wani bayan duk inda ake tunanin kaza an yi kaza, kuma an je an sanar da hukuma, ma'ana alƙali. Ya to shikenan, ai kaza, to sannan ake yin wannan. Sai an samu tabbacin mutuwar wanda za a gada. Na biyu, sharaɗi na biyu shine ta haƙoƙi hayatil warithi ba'da mautil muwarrith, tabbatar da rayuwar wanda zai yi gado bayan mutuwar wanda za a gada. A tabbatar da wanda zai yi gado bayan wane ya rasu yana nan da rai. To shikenan, wane da rai ne, eh shikenan. An haifi yaro yau da safe, awa guda sai baban ya rasu. Ga yaro nan raye, kaga zai yi mi? Zai yi gado. Uban na rasuwa, shi ko da minti 15 yayi mi? Ya rasu. To sai da an cire gado da bashi, don ko da baba ne ya rasu shi yana nan raye. Bayan baban ya rasu da minti 5 da minti 3 sai ya rasu, sai an bashi gado ne. Sai an ware ga gadon wani, shi ko na masu gado ne, ga mama ta nan, ga kanne abin nan, ga yannan shi nan, ko ga kannan shi nan, in matsakaici ne. To haka ake, ba a cewa da ai baba na rasuwa iyaka ta shi ma minti 5 rasu. A'a, to kai ko tun da baba ya rasu yana raye, ko minti guda ya bayan rasuwar baba zai shiga da baba. Amma da tare sun ka tahi shikenan babu. To duk wayannan abubuwa abubuwan kula ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To sharadi na uku shine al-ilmu bil jihatil abin nan muqtadiya lil irs. A san waɗanda suke gadon wani, a san waɗanda ke gadon wani, duk wani ɓangare na shi, ‘yan uwa menene, wani kaza, wanda ta taso ce shi kaza ne, a ce mun jiya kaza kaza, a ce ya an ji. Ranar rabon gado ai ba ta ɓoye, ɗiya ne za su zo, jikokin za su zo, kai da kacewa ne kake, ko kai akkaka ne ko kaza, duk tsakwa ɗaya, ai family kowa ya san kowa. Haka ake yi. Sai an biya, to mu fa ba mu gane ba kace kaza, a ce a mu taɓa sani ba, ai gashi gashi. Sai an bi wanda duk ya ce kaza ana gani a yana cikin maciya gado, to amma mu ba mu san shi ba, to aje a bi mana, a bi silsilar, aje a yi ta biya abokan baba wanda suka taso tare, aje a bi iyaye ne, a bi sauran kakanni, a bi sauran makwabta da abokan hulɗa shi da menene, a tantance cewa ai lallai wane da wane da wance suna cikin maciya gadonsa. To sannan daɗa sai a raba gado ɗin. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am, to za mu dasa aya nan. Wannan su ne abubuwan da malam bai kawo ba. Saura ya zo da su, za mu ji su karatunmu na gaba. Sai mu tsaya nan, mun daɗe muna overtime. Mun ƙara ma minti 5 yau. In mun zo gobe a jibi insha Allah sai mu tashi inda muka kwana. Wannan sauran abubuwan da na karanto da ba su ciki da bi Minhaj Muslim suna nan ciki. Abin nan Alfiqhul Wadi Sahihu Fiqhus Sunna, shi kan ma mujalladinsa na nawa, na uku yana ciki. Abin nan Alfiqhu ala mazahibul arba, ala mazahibul arba duka suna nan ciki. Dibi wannan wayannan abubuwa. Sannan shuruhu na littafan fiqhu na mazhabanmu na Malikiya su ma a bi su, sharhin na Izziya, sharhin na Risala, ka bi su ko su ka samu zaka ga fashin bakin wayannan abubuwan da aka faɗa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.